Inda za ka yi subscribe, za ga alamar subscribe a cikin jan rubutu, sai ka danna kamar haka. Bayan ka danna, za ga alamar ƙararrawa ta bayyana a gefe, sai ka danna all. Bayan ka danna wannan all, sai za ta baka damar cewa ka yi subscribe ɗin channel kuma wace iri ce. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, barkamu sake saduwa a cikin sabon bidiyo. A yau insha Allah bidiyon mu zai mana bayani akan yadda za mu magance matsalar bidiyoyin mu wanda suke ɓata a wayan mu ko kuma bidiyon da muka goge. So yayin gabatar da wannan tutorial, ana buƙatar ka kunna datan wayanka. Bayan ka kunna datan wayanka, sai ka shiga Play Store kamar yadda ka saba sauko application kamar haka. Sai ka rubuta Disk Video Recovery Pro kamar haka. So mai buƙatar application wanda bai same shi ba, za mu ajiye shi a description na wannan bidiyo, sai ka je ka ɗauka. Ok, bayan ka shigo Play Store ka sauko shi, sai ka buɗe shi kamar haka. Misali, na riga na shiga yanzu, bari na yi baya da ƙarshe. Ok, zai buɗe maka fuska kamar haka. Sai ka danna wannan start basic photos screen, sai ka danna kamar haka.
Bienvenidos a la cripta. Dame tu cosita. Dame tu cosita.
Ok, yanzu mun kauce. So za su nuna maka duka wasu fayiloli na kan wayanka, sai ka danna su kamar haka, kamar su wannan alamar ta good dukansu. Bayan ka ƙare, sai ka danna wannan alamar ta search, ga danna a sama. Sun kawo mana talla, sai mu jira. Ok, yanzu mun kauce. So ga nan sun tambaye mu wani iri muke so fito, so sai mu bar su a haka, sai mu danna wannan start basic video kamar haka, sai mu jira. Duka wasu bidiyoyi naka ga sunan tana lissafa maka su ɗaya bayan ɗaya, za su zo wanda suka goge da kuma wanda ke da kan wayar. Kuma idan ka so kai download ɗin shi, sai ka danna wannan alamar. Bayan ka danna, sai ka danna wannan download ɗin na sama. Kayan nawa haka nan, kayan haka, insha Allah bidiyon ka zai sauko kuma akan wayan ka ba tare da ka sha wahala ba. So idan yau ne farkon ziyartar ka wannan channel, muna roƙonka da kan subscribe. So wannan recovery na bidiyo, na dawo da bidiyo, yana amfani da data ne ta kan wayanka. Idan kana network mai ƙarfi, duka za su buɗe kai tsaye ba tare da ka sha wahala ba. Na bar ku lafiya, mu kasance a cikin wani sabon bidiyo.